A daidai gaɓar da 'yan Najeriya suke sauraron wani batu da ya fito daga bakin mai ɗakin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Hajiya Aisha Buhari, na ba wa 'yan ƙasa Najeriya haƙuri bisa wasu lamura da ta kira da cewa ta jawa kanta abin kunya tare da 'ya'yanta da kuma jikokinta. A daidai wannan gaɓar ne kuma aka tsinkayi mataimakin tsohon shugaban ƙasan Profesa Yemi Osinbajo tare kuma da tsohon shugaban ƙasan Muhammadu Buhari suna ba wa 'yan ƙasa haƙuri su ma bisa wasu lamura da suke ganin cewa sun zo musu a baibai a yayin da suke gudanar da mulkin su, wanda suka ayyana hakan a matsayin wajibi da su nemi yafiya a wajen 'yan ƙasa tare da bawa 'yan ƙasa haƙuri bisa gaza sauke nauyin da suka ɗauka na alƙawarin da suka yi wa 'yan Najeriya a yayin da suke yaƙin neman zaɓe. Shugaba Muhammadu Buhari, wanda ya shafe shekaru ɗaya har shekaru 8 yana gudanar da mulkinsa a faɗin Najeriya, wanda a mulkin shugaba Muhammadu Buhari an samu tsaiko na wasu abubuwan more rayuwa wanda 'yan ƙasar Najeriya suka dinga zargin gwamnatin Muhammadu Buhari da ta gabata, inda kuma 'yan ƙasa suke ganin cewa samsam shugaba Muhammadu Buhari a wancan lokacin bai musu adalci ba, sannan kuma bai cika musu alƙawari ba. Sai dai tun a wancan gaɓar tsohon shugaban ƙasan, wato Muhammadu Buhari, yakan ba wa 'yan ƙasa haƙuri duba da ganin wasu lamura sun sha mai kai, yadda ya tsammanin ƙasar ba haka ya tsinkaye ta ba. 'Yan ƙasa Najeriya sun zargi gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da sa su a cikin ƙuncin rayuwa tare da sa su a cikin ƙangin bauta na 'yan siyasa, inda suka kira gwamnatin Buhari da lusarar gwamnati, suna ganin cewa shugaban Muhammadu Buhari samsam baya tsawatarwa makarraban gwamnatinsa a daidai wancan lokacin. Sai dai a wancan lokacin masana sun ci gaba da fashin baki duba da wasu lamura da suka sha musu kai, suke ganin cewa shugaban Muhammadu Buhari yana iya bakin ƙoƙarinsa duba da yadda ya zo ya tadda ƙasar a damalmale tare da damalmala al'amuran siyasa da kuma al'amuran kuɗi a faɗin ƙasar. Masana a wancan lokacin sun ja hankalin 'yan Najeriya da su guji aibata gwamnati tare da malaman addinin Musulunci, inda suka dinga jin hankalin 'yan ƙasa cewa su guji zagin shugaba, domin kuwa idan ɗan ƙasa yakan zagi shugabansa, shugaba yakan zama gafalalle. Don haka a wannan karan ma 'yan ƙasa sun zargi wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da cewa Bola Ahmed Tinubu ba wai shi kaɗai ba ne, duba da yadda gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta tafi ta bar mai ɗanyen aiki. Sai dai wasu suna ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu na yanzu da shi aka dama waccan gwamnati tsawon shekara 8, saboda haka duk abin da ya faru a waccan gwamnati ta Muhammadu Buhari da ta gabata da shi aka yi. Don haka yana ɗaya daga cikin jagora kuma jigo a jam'iyyar APC tare da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Don haka waccan gwamnati da aka gudanar ta Muhammadu Buhari tare da shi aka gudanar, don haka babu wani abu da za a layance mai. Shugaba Muhammadu Buhari a daidai wannan gabar ne dai, tare da ganin cewa 'yan ƙasa sun fara kiraye-kiraye cewa bara fa ta fi bana, inda suka fara kiraye-kiraye cewa ya kamata fa a dawo da su baya. Domin kuwa sun kira yadda aka gudanar da gwamnatin Buhari da yanzu cewa gwamnatin Buhari a cikin aljanna suke tare da ni'ima, duba da ƙangin rayuwar da suka shiga a lokacin wannan mulki na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sai dai wasu suna ganin cewa duk wannan wahala da ake ciki a zamanin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba kowa ba ne ya sanadinsa illa tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari, wanda ake ganin cewa lallai gwamnatin ta sauka akan tsarin da ta ɗauko kuma tsarin alkawarin da ta yi wa 'yan Najeriya har suka yadda suka amince suka zaɓe ta har karo biyu. Wasu suna ganin cewa laifin 'yan Najeriya ne da suka bawa shugaba Muhammadu Buhari dama har karo biyu, amma wasu suna ganin cewa duk lokacin da mutum ya aikata kuskuren farko akan ƙara bashi dama, shi yasa 'yan Najeriya suka bawa shugaba Muhammadu Buhari dama tare da mataimakinsa Profesa Yemi Osinbajo domin su ci gaba da wanzar da ayyukan alkhairi a faɗin ƙasa. Sai dai wasu suna ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari samsam ba ta 'yan ƙasa yake ba, don haka wasu suna ganin cewa bai musu adalci ba. A daidai wannan gaba dai mataimakin shugaban ƙasar na wancan lokaci Profesa Yemi Osinbajo ya ba wa 'yan ƙasar Najeriya haƙuri tare da shi kanshi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda tun bayan da ya sauke a mulkin sa yake ba wa 'yan Najeriya haƙuri bisa wasu kurakurai da yake ganin cewa sai yanzu yake ganin sa, wanda wasu suke ganin cewa wannan kurakurai fa idan har kana mulki samsam ba a ganin su, duba da wasu al'amura sun riga sun shafe ma idanu, wasu kuma ba wasu al'amuran ba kuma kake gudanarwa makarraban gwamnati ne. Don haka suke ba wa 'yan ƙasa haƙuri tare da neman yafiya.